Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Najeriya ana gudanar da addu'o'i a masallatai da mujami'u don shugaba Muhammadu Buhari wanda ke jinya a nan London. 'Yanci ranar da suka kasa samun mafaka a Amurka suna ƙara shiga Kanada ta bayan fage. To ko me ya janyo hakan? Za mu kuma ga yadda aka cashe aya a bikin kaɗe-kaɗe da raye-rayen sauti Zabusara a Zanzibar. Masallatai da coci-coci a Najeriya sun keɓe sati guda don roƙon Allah ya ba shugaban ƙasar Muhammadu Buhari lahiya. Yanzu haka shugaban mai shekaru 74 yana nan London yana jinya bayan ya jinkirta lokacin komawarsa gida bisa shawarar likitoci. Ana dai ta jita-jita a Najeriya dangane da lahiyarsa. To domin ganin yadda addu'o'in ke gudana, ga rahoton Aminu Abdulkadir daga Maiduguri.
Ɗaya kenan daga cikin irin tarukan addu'o'in da musulmi ke yi a Maiduguri. Ana karanta surorin Alkur'ani mai girma a kowace rana tare da fatan Allah ya baiwa shugaba Muhammadu Buhari lafiya, ya komo gida ba tare da ɓata lokaci ba. Mutumin da ya haɗa wannan taron addu'ar ta musamman ya ce ya damu da raɗe-raɗi da ke bazuwa game da yanayin da shugaba Buhari yake ciki. Shine dalilin da ya sa ya tara malaman unguwa.
Hakikanin gaskiya, a kwana-kwanan nan mun karanta a kafafen yada labarai da shafukan yada sada zumunta na Facebook da su Twitter da sauransu dangane da yanayin da shugaban kasa yake ciki, wanda muka ga cewa lalle lalle yana buƙatar taimakonmu na musamman, musamman mu malamai makaranta Ƙur'ani, wato taimakon addu'a. Shi yasa musamman muka yi shawara, muka yanke shawara, muka tara malamai da almajirai, muka zauna muka yi addu'o'i na sati ɗaya na musamman domin Allah ya ba shi lafiya, Allah kuma ya kare shi daga dukkanin wasu abubuwa na masifu da abubuwan da ake gudun su a rayuwa.
Kamar dai a masallatai, coci-coci ma sun yi amanar cewa Allah zai karɓi addu'arsu ya baiwa shugaba Muhammadu Buhari lafiya. Malamin cocin ya ce za a ci gaba da yi wa shugaban addu'ar ta musamman.
We know that he's gone for medical checkup. That's the much that
Mun san cewa ya tafi hutu domin a duba lafiyarsa, iya abin da shugabanni suka bayyana, wato ya je hutu kuma ya ga likita. Kuma ai mutum ne da shekarunsa suka ja, kuma yana fama da gajiya, ga kuma ɗimbin matsalolin da ƙasar nan take fuskanta. Don haka idan ya je a duba lafiyarsa, bayan an yi gwaje-gwaje, ba ma so a gaya mana cewar gwajin ya gano wata babbar matsala. Don haka muna addu'a duk gwaje-gwajen da za su yi zai dawo gida da ƙoshin lafiya. Damuwar mu kenan.
Yayin da musulmi da Kirista suka haɗu domin yi wa shugaban Najeriya addu'a, tambayar da galibin 'yan Najeriya suke yi, musamman ma dai a nan yankin arewa maso gabacin ƙasar, inda soji suke ƙoƙari na murƙushe 'yan Boko Haram da kuma masu ƙunar baƙin wake, ita ce, shin takamaimai me ke damun shugaban, kuma yaushe ne zai dawo gida? Aminu Abdulkadir, BBC Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To a yau kuma shugaba Muhammadu Buhari ya tattauna ta wayar tarho da takwaran aikinsa na Amurka Donald Trump. Shugaban Amurka ya ce ƙasarsa za ta ci gaba da taimakawa Najeriya a yaƙi da ta'addanci, kuma ya gayyaci shugaba Buhari zuwa Amurka a nan gaba. To idan da buƙata, za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Mutane da yawa da ba su samu mafaka ba a Amurka suna ta tsallakawa zuwa Kanada ta barauniyar hanya. Hakan na faruwa yayin da Firaministan Kanadar Justin Trudeau ke ganawa yau da shugaban Amurka Donald Trump a karon farko tun bayan da Trump ɗin ya hau mulki. Ra'ayoyin shugabannin biyu dai sun sha bamban game da batun 'yanci rani. Ga dai Suwaiba Ahmed da ƙarin bayani.
A ƙarshe dai sun kammala tafiyarsu. Murad, wanda bai so a bayyana kowaye shi ba, ya bar Jibuti ne don kaiwa ga Amurka tare da iyalansa da fatan samun rayuwa mafi kyau a can, amma bai samu hakan ba a can. Da ƙafa cikin tsananin sanyi suka tsallaka cikin Kanada ba bisa ƙa'ida ba.
Lokacin da duhu sosai, mota kuma ta tafi ta bar mu. Saboda haka muka taka da ƙafa, mun bi ta cikin tarin dusar ƙanƙara da 'yan yaranmu da jakunkunanmu. Yaranmu ba su ji daɗi ba.
Murad da iyalansa sun iso nan ne tare da waɗannan mutane waɗanda su ma suka bi ta barauniyar hanyar. Akasarin mutanen daga Jibuti da Da Somalia da Ethiopia da Ghana suke. Sun fara isa Emerson ne, wani ƙaramin gari da ke kan iyaka da mutanensa ba su wuce 700 ba. Saɓanin mataki mai tsauri na Donald Trump kan baƙi, 'yan Kanada sun nuna su masu marhaban ne da 'yan gudun hijira. A bara kaɗai, Kanada ta karɓi 'yan gudun hijira fiye da 35,000. Wannan wani abu ne da ake gani zai ƙarfafa gwiwar mutanen da suka fidda tsammani a Amurka, suke kuma neman wani wuri da za a karɓe su.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Akalla mutane 13 sun hallaka, wasu fiye da 80 kuma sun jikata a wani harin bam a birnin Lahore na Pakistan. Wasu manyan jami'an soja uku na daga cikin mamatan. Wani reshen ƙungiyar Taliban ya ɗauki alhakin kai harin. An zaɓi wani babban jami'in reshen Hamas mai ɗauke da makamai a matsayin sabon shugaban ƙungiyar a Gaza. Ana ɗaukar Yahya Sinwar a matsayin ɗaya daga cikin mafiya tsatsauran ra'ayi a ƙungiyar. A 2011 ne Isra'ila ta sako shi daga kurkuku a wani musayar fursuna. An ce Yahya Sinwar ɗin yana adawa da duk wata sasantawa da Isra'ilar. Ƙungiyar likitocin Kenya ta ce takwarorin aikinsu da ba na gwamnati ba za su shiga yajin aikin da suke yi don kokawa kan yadda aka ɗaura wasu jami'an ƙungiyar su bakwai. An same su da laifin rena wayan kotu saboda sun ƙi su kawo ƙarshen yajin aikin kamar yadda kotun ta nemi su yi. A Zanzibar a ƙarshen mako aka kammala bikin kaɗe-kaɗen nan mai farin jini, wato Sauti za Busara. Makaɗa da 'yan kallo daga sassa daban-daban na Afirka ne suka halarci bikin, wanda ake ganin shine mafi ƙayatarwa a gabashin Afirka. To amma ina makomar bikin, ganin cewa a bara an kasa gudanar da shi saboda rashin kuɗi? Ga dai Haruna Shehu Mararraba Jos.
Saboda tashin sauti, kai ka ce iskar da ke kaɗawa a Zanzibar ma sautin ce. Mawaƙa 400 ne daga faɗin nahiyar, kama daga Ghana zuwa Guinea Bissau, daga Morocco zuwa Malawi suka halarci bikin na wannan shekarar. Abin ya ƙayatar da 'yan kallo sosai.
The music is all different.
Wannan abu ne mai kyau, ina matukan jin daɗin kaɗe-kaɗe daban-daban.
Ba 'yan kallo ne kaɗai abin ya ƙayatar ba, su ma mawaƙan abin ya matuƙar burge su.
I think this is the warmest.
Waɗannan su ne 'yan kallo mafi ban mamaki da na taɓa haɗuwa da su. Babu inda za ka je a Afirka ka ga haka.
Baya ga kaɗe-kaɗe da raye-raye, bikin yana kuma bunƙasa harkokin kasuwanci a ƙasar. Otal-otal da gidajen abinci suna cika makil. An yi ƙiyasin bikin ya samar wa Zanzibar fiye da dala miliyan 70 tunda aka fara shi shekaru 13 da suka wuce. Waɗanda ke shirya bikin suna dogaro ne da masu basu taimako daga ƙasashen waje. Amma sun ce duk da armashin bikin, makomar shi ba ta da tabbas. Har yanzu ba tabbatar ba ko za a samu kuɗin ɗaukar nauyin bikin a baɗi. Amma wani abu guda shine mawaƙan da 'yan kallon suna son dawowa wannan wuri wata shekarar.
To madalla, a ɓangaren wasanni kuma ana karawa yanzu haka tsakanin Man City da Bournemouth a gasar Premier League. Kawo yanzu babu wanda ya ci ƙwallo. Jiya ta farko a rukunin, wato Chelsea ta yi ƙasa da maki 2 bayan sun yi kunnen doki da Burnley, wato 1-1. Leicester mai riƙe da kofin na ƙara ja da baya. A jiyan Swansea ta lashe ta da ci 2-0. To dan wasan Swansea kuma Nathan Dyer ba zai ƙara taka leda ba a kakan wasannin nan saboda ciwon da ya ji a ƙafa. Minti 7 kacal da fara wasansu na jiya da Leicester, Dyer ɗin mai shekaru 29 ya bar hili yana ɗingishi. Sau biyar yana buga ƙwallo tun bayan da Paul Clement ya zama kociyan Swansea a watan jiya. To za ku sami dukan waɗannan labaran idan kuna so a shahinmu na intanet, wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Ashatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.